Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A 'yan uwa musulmi, ina so zan ɗan yi tsokaci dangane da wannan bidiyo na Dr. Idris inda yake ba da kyakkyawar shaida a kaina. Ƙarƙashin haka na ga comment ɗin mutane da yawa, wanda comment ɗin da ya fi maimaituwa shine irin magana wannan bawan Allah da yake cewa gaskiya dakta, ni ma shaidar Dr. Idris ce ta sa na fara bibiyar ka kuma nake gasgata maganganunka. Akwai su da yawa irin wannan maganganun. Sannan akwai wanda yake cewa kuma da Allah dakta kai ƙoƙari ka riƙe wannan shaidar da Dr. Idris ya ba da a kanka da sauransu. Duka wannan shawara ce mai kyau da kuma maganganu masu kyau. Allah Ubangiji ka ba mu istiƙama. A ɗan tsokacin kawai da nake so in yi a nan wajen shine musamman ɓangaren 'yan bida'a da suke wasu maganganu. Ya kamata ku sani cewa haƙiƙa tun kafin Dr. Idris ya magana a kaina, already dama ni ba baƙo ba ne. To amma gaɓar da ya kamata ku gane shine wato mutane su gane nagartan mutum ko ingancinsa. A nan ne za a gane power da tasiri da kuma gaskiyar Dr. Idris ta ƙara bayyana. Ba wai daraja ta bace ta ɗaukaka ba, a'a. A nan ni abin da na fahimta shine wato Dr. Idris mutumin kirki ne wanda in ya ba da shaida a kanka, wato mutane za su yadda da kai kuma su yi imani da abin da kake faɗa gaskiya ne, domin shi ɗin yana kamanta gaskiya. Mutum ne wanda bai yarda da munafunci ba, mutum ne wanda ba shi da tsoro, mutum ne wanda duk wanda ya san Dr. Idris zagi ko cin mutunci baya damunsa. Kuma kai ka kalli Dr. Idris malamin shari'a, ka san magana ce ta tauhidi, an san addini kuma an san mecece sunna. Sannan ni ka kalle ni ba kowa ba ne ni, amma iya ƙoƙarin da muke, kaga in ma wani yana tunanin cewa a'a muna yi ne ko muna jin daɗi wa Dr. Idris ya ambace mu, wallahi wannan ya nuna cewa baka fahimci ma menene addinin musulunci ba. Domin Dr. Idris mutum ne wanda matsayinka ko girmanka ko tarayyarka da shi, in kai ba daidai ba zai fito ya gaya ma. Kai ka san ba mutum ba ne mai son zuciya da zai faɗi wata magana wacce ba haka ba a kaina. Iya gwargwadon abin da Allah ya fahimtar da shi, kuma kai ka san malamin shari'a ne. Kai ya saurare ka minti 5 yakan iya gane wane ne kai. Ballantana Dr. Idris ba a waje ɗaya ambace ni ba. Ya sha ba da misalai a kaina da yabo da jinjina, wanda wannan duka ba ma ɗauko su mu sa ba don komai ba saboda kada hakan wani abu na girman kai ko na wani abu mu ji ya yi tasirantu a zuciyarmu. Wallahi in kana yi don Allah, shi Allah shi zai ɗaukaka ambatanka. Kuma ka sani ba mu taɓa haɗuwa da Dr. Idris ba, amma wallahi har rashin lafiyarsa da yana ma kai Saudiya da ya dawo kafin ya tafi Indiya, kafin rashin lafiyarsa ta yi tsanani, ina yawan gaisawa da shi in masa sannu da sauransu mu gaisa. Addu'a yake min da fatan alkhairi da ƙarfafawa cewa duk rintsi duk wuya kada mu sauka da kan tsarin aƙida. Aƙida ta sunna, aƙidar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi ya bar mu a kai. Ya ce mu yi haƙuri, za mu haɗu da cutarwa tun daga wato ku ainihin ahlus sunna na cikin gidan masu jingina kansu da sunna. To shi yasa lokacin da na ce na dakata da da'awa, to in na tuna wannan allura da caji da Dr. Idris ya mun, billahi allazi la ilaha illa huwa, wato ƙarfafawar Dr. Idris ce take yawo cikin jinina. Sai in ji cewa tabbas kamar yadda wannan bawan Allah ya kuma yake cewa mu kare wannan shaida da Dr. Idris ya ba mu, to wallahi wannan abin shi nake ƙara tunanowa, in ji cewa tabbas wannan uba ne, jagora ne Dr. Idris. Kuma ku sani cewa Dr. Idris duk wanda kaga ya fito, ai hakan ne yasa mutane da yawa da ba sa bibiya ta ko ba sa gasgata gaskiya da muke faɗa, sai da suka ji cewa mutum mai gaskiya ba karo ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, wajaje several times zaka ji ya fito yana jinjina mana akan abin da muke. Wanda zai ce ba sunna muke karantarwa ba, kafi Dr. Idris fahimtar sunna? Wanda zai ce ba tauhidi muke karantarwa ba, kafi Dr. Idris fahimtar tauhidi? Ka fi shi shekaru, ka fi shi maturity, ka fi shi gogewa akan da'awa? Ya kamata a ce ku gane al'umma. Na rantse da Allah wannan addinin muna yin sa ne ba don mu burge wani ba. Yau za mu faɗi abin da ya ma daɗi, to ka shirya gobe za ka iya jin abin da kuma bai ma ba. Haka da'awar sunna take. Da haka mu addu'ar da muke, Allah ka ba mu istiqama. Ba wayanmu ba ne ko dabaranmu ba, amma wallahi in dai aƙida ce irin wacce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya tafi ba mu akai, muna kanta daram. Kuma kullum abin da muke roƙon Allah kenan, ka tabbatar da dugaduganmu akan gaskiya, kada mu samu zamiya. Da haka a kanta muke so mu mutu. Mun yi wa dakta alƙawari kuma mun yi wa Ubangijin dakta alƙawari cewa Allah duk rintsi duk wuya ba za mu sauka da kan wannan tsarin na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don haka dakta akwai irin wato ainihin ƙarfafawa da shawarwari da maganganu da nasiha. Shine mutum mafi girma da daraja a Najeriya da zai kira ni direct ko kuskure ne.
Ya min faɗa ko ya gaya min kaza ba daidai ba ne. In na fitowa in janye ne, in fito in janye. In na gyara ne in gyara. In na tashe ka ne a tashe ka kan seti ka tashi. Wannan duka suna gudana a cikin jikina, kuma ba zan taɓa mantawa da wannan daga Dr. Idris ba. Akwai sautiyat sautiyat na wato ainihin hiwar da ya shiga tsakanina da dakta. Ni ba mutum ba ne mai fito da irin abubuwa na wasu ba ko waye, ko ba ma Dr. Idris ba. Sannan ni ban iya rikodin ɗin mutum ba. Wannan tsari na ne, a haka na tafi. So ina ganin hatta malamai da suke irin wannan abubuwan, wato cin amana ce da rashin wato adalci. Shi sa baya cikin tsari na. Kuma yau in ka yi magana da Dr. Idris ko kun yi wani abu da shi kaza, ka fito da shi ko ba ma Dr. Idris ba, duk da abu ne na wato alkhairi da kuma ƙarfafawa da kuma ababe na gyararraki da tattaunawa ta personal wanda zai zamto tsakanin da shi ne, wanda kaga wani ma abin da yake ce mun, ya biyo ne yake ce mun private, wai ashe ni babban mutum ne haka, har Dr. Idris yake ba da misali da ni, yake yabo na da sauransu. To kaga da irin wannan in kai feeling a ranka zaka iya ɓata ayyukanka ko sauransu. To irin wannan akwai abubuwan da in na fito da su tsakanin Dr. Idris, wallahi mutane za su yi mamaki. Dr. Idris ka san ba zai zo kawai ya kama yabo na ko ya ba da shaida ta akan da'awar sunna ko tauhidi ba hakan nan kawai, bai wani sanni ta hanyar wato ainihin tattauna da shi ko fahimta wasu abubuwa na addini a dangane da ni ba. Mun tattauna da Dr. Idris personally, privately ta WhatsApp, zai iya kira na waya mai minti 20, 30 muna tattaunawa akan abubuwa na addini. Kai ka san in ni jahili ne ko ban fahimci da da'awa take tafiya ba, babu yadda za a fito duniya alanan ya zo ya faɗi wannan magana. Kai tun a lokacin fa akwai wanda suke cewa neman suna yake wannan, kana ku kuke ƙara ɗaukaka shi kaza kaza. Akwai wanda har jira suke fa a samu matsala bayan Dr. Idris ya yabe ni su ce to kun gani ko, ai dama mun ga Dr. Idris wannan Dr. Hussein kaza kaza, gashi nan ya zo yana ta kuranta shi, yana ta ziga shi, gashi nan kuma yanzu ya zo ya yi kaza. Sai kuma so gani ta Allah ba tasu ba, so suka a samu matsala a da'awata, sai suka gani kuma da'awar kullun siyati take tafiya, kuma mutane suna ƙara fahimtar mu, muna kuma ƙara fito da ayyukan da Dr. Idris yake so ya nuna wa mutane na fahimtar addini, mu muna ƙara sharhi, muna ƙara buɗawa, muna tafiya kan tsarin da ya tafi, mutane kuma suna fahimtar mu, ana ta yi wa Dr. Idris addu'a. Is hardly ka ga na yi bidiyo ba a ce wa Dr. Idris Allah ya ji ƙan rai, Allah ya gafarta mishi ba. Wannan alkhairi ne. Yau Dr. Idris, zan ce ta sanadiyyar Dr. Idris na fahimci tauhidi kuma nake da'awar tauhidi, ko iya fahimtar da ne wa addini ta sanadiyyarsa shi kaɗai, wannan za mu iya wato ainihin tawassali da wannan, Allah ya bashi aljanna. Ƙarƙashin haka kuma me gashi yanzu mun zo mun ɗora kuma mutane suna fahimta. Dr. Idris ya mutu amma yana raye, domin mai da'awar da ya tana raye da makamanta na suna nan da yawa. Kai ko a nan ƙasar Libya akwai Hausawa sama da nawa, tunaninsu ma ni ina da alaƙa ce ta jini da Dr. Idris, ko kuma a'a ni ɗalibin shi ne, a ƙarƙashin shi ne karatu, ko dai wata alaƙa mai ƙarfi tsakanin da Dr. Idris, kuma mu taɓa ganin juna ba. Allahu Akbar. Yake cewa lalle akwai magana da za mu yi da shi. Wallahi Allah kuma ya kaddara wannan maganar, har yau abin yana damuna, Allah bai kaddara min wannan maganar ba. Na daga cikin dalilin da yasa nake cewa ina dawowa Najeriya insha Allahu sai na dira a Dutsen Tanshi kawai domin in yi ido huɗu da masoyina. Allah Ubangiji ya ji kanka, Allah ya marhama Dr. Idris. Da haka wala mutum ne wanda babu munafunci, babu ainihin wato ko ainihin mujamala, al'amarinsa tsaye yake tafiya, ala tul yake tafiya da al'amarinsa. Dattijo ne mutumin kirki wanda wallahi ni a iya wannan na tabbata da cewa yadda mutane suke cewa sanadiyyar magana da ya a kaina ya sa mutane suka dawo suka wato ainihin saurara ta kuma suke gamsuwa da abin da muke faɗa. Wannan alhamdulillah, hakan ya nuna darajarsa da ƙimarsa da kuma tsayuwarsa akan gaskiya. Wanne malami ne kake ganin yau wato wani ma fa gani yake wai ya kira sunanka ko ya jinjina ma akan wani abu na alkhairi, ai kamar ya ɗaga wai darajar ka ne. To idan haka ne ku ɗaga darajar 'ya'yanku mana, ko kuma a ce ai wani neman suna yake, ai kaza da sauransu, irin wannan abubuwan. Dr. Idris wallahi irinsu kaɗan ne a ƙarni, bai fi a samu mutum ɗaya irinsu ba. Allah Ubangiji ka samu dace.